A'udhu billahi samil alimun, barka ku da kasancewa tare da ni masu kallona da saurarena, ina muku fata alheri. Yau shirin namu za mu tattauna, za mu mai da hankali musamman abin da ke faruwa a ƙasashen waje. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, idan farko ne zuwan ka wannan tasha, ka mana subscribing, kai liking, kai sharing ga uwa, da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi. Muna kira ga shugaban ƙasa Son Excellence Bazoum Mohamed, kuma muna kira ga hukumomi namu na ƙasashen waje waɗanda an kai domin wakilta al'umma. Yau tattauna da za mu yi, za mu mai da hankali ne abin da ke faruwa a ƙasashen waje, musamman jakadodinmu na ƙasashen waje. Mun ji koken al'umma waɗanda suke kawo kokensu da cewa ga abubuwan da ke damunsu, musamman al'umma na ƙasar Congo Brazzaville, 'yan Nijar wanda suke zaune ƙasar Congo. Sun kawo kokensu na cewa akwai abubuwan da ake musu waɗanda ba su jin daɗinsu a cikin ƙasar Congo. Da haka za mu buga muryoyinsu ku jiya kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan. Fata alheri zuwa gare ku.
Salamu alaikum group na Junat. Hakika mu mun je kuma mun sadu da shugaban kasa kuma mun yi bayani. Ni ina cikin na uku waɗanda suka yi magana bayan consul da wanda ya yi magana, ni ne na uku muka yi magana da shugaban kasa. Ni dai na faɗi matsalolin da ya haɗa ni da consul. Sannan kuma a shi a consul a yadda aka shirya ɗin farko ya hidda mutum biyu waɗanda za su yi magana, waɗanda su ne yake so wai su za su yi magana a madadin sauran Nijeriya, ɗaya ba zabar da Zabarmanci, ɗaya da Hausa. Shi wanda aka ce zai yi magana da Hausa ɗin, to a gaskiya idan ya yi magana da Hausa ɗin ba za a fahimta ba, domin min shi ba Bahaushe ba ne, yana jin Hausa dai buzu ne, ba Bahaushe ba ne, zai yi magana amma ba zai auce. Kuma kamata idan za a yi magana a shugaban ƙasa a yi magana wadda mutum zai fahimci magana, za a fahimci magana shi in ya yi magana a madadin mutane. To ni na yi magana akan faso domin na ba da faso ɗina shekara 2 bai yi min ba. Me ya ƙarshen ta ya biyo baya, su waɗanda suka zo suka nuna cewa za su yi min faso da ni ba su, dan su ma sun yaudare ni ne suka ce min za su yi faso ɗin. To su ma da ni ba su da wata manufa suka je akan cewa zan su biya buƙatar su, aka je aka kai abun nan faso ɗina a gaban minista na wancan lokacin, shine Ibrahim Yakuba, aka nuna cewa ya yi bai min faso. Eh, hakan ɗin ne bai min faso ba, amma ni dai ba haka ni ji daɗin abu ya kasance ba. Hakika ni bai min adalci ba akan hakan ɗin. Bayan shekara 2 ɗin da ya zo kuma sai ya nuna cewa na haɗa kai da ƴan uwana, sai na gani ni ce mai ni ba da niyan tozarta shi ko wani abu ne ba. To amma a hakan ɗin sai na gani, to akwai abubuwan da suka zo suka faru daga baya da ni da ƴan uwana wanda ya ɗaure mu ƴan uwan nau gindi, saboda na nuna mishi cewa ba haka ya kamata a yi ba, a matsayin suna ƴan uwana, ni na kawo shi daga ƙauye ya zo ya zamna. To in dai har mun tunda mun ɓata ni da shi, shi ya koma can wata anguwa ya zauna, daga baya in ya huce ni ni huce, to sai mu zo mu haɗu mu yi zumunci. Amma a kasuwanci ana iya yin shi dama ɗan gwagwarmaya ne a kowane lokaci ko da kowa kake yi, amma in kana zaune da mutum lafiya kaga sai ku zauna ku ci gaba da kasuwanci. Saboda ni zumuntar da ni diba ni gani tsakanin da ni da ɗan uwa, shi yasa nace bai kamata ba ni da ɗan uwan nan a ce mu zo mu zauna wuri guda. Shi kuma idon shi akan shi na ganin cewa shi yanzu hanyar ta samu ta neman kuɗi gare shi abun ga kwansi sai ya ɗaure mai gindi ya je ya zauna, ni shi mu zaman tashi hankali. Saboda haka har muka yi rikici har ta kai mu wajen jandarmomi, consul ya yi barazanar cewa ni wai zai sa ɗauke ni, zai sa a maishe ni a Nijar, abin da gara majalar jandarmomi kenan, kuma ina da lambar jandarmomi yanzu a hakan ɗin, wai zai hidda ni daga ƙasar nan abun ga. To wannan abun gaskiya ya kusanta ni, bai yi min daɗi ba. Ni da ni je yanzu na gwada ma shugaban ƙasa, ma bayan na ba kuɗi shekara 2 bai yi min faso ba, kuma ya yi min barazana akan cewa ni na haɗa kai da ƴan adawa da dan anshe shi. Ni kuma ba da haka, ni a lokacin ina son faso ɗina, ina buƙatar faso ko saboda kowa ya san.
Ai wanga aiki da ya mana ina ganin dai gaskiya an ce muna ko mu zuwa tarban shi ba. Ba mu ko mu zuwa tarban shi. Eh. Ya zaka irin nawai da suka cin tsana a ce mutum uku mutum biyu na suka son gani su zan taya su su bar ma faɗa mana. Eh, su zan bar ma faɗa mana saboda gaskiya ga ya ɓata mana lokaci. Haba da Allah, mu zo tarban ka, mun ka zo taron ka, mun ka zo kuma tarban ka a Larefar. Daga Alarefar kuma har mun ka zaka ga in masaukin ka, ka ce mana mu tai ƙarfe 10, yanzu ƙarfe 10 zaka a ce mana kuma a'a ba mu shiga. A zaka na a ashe mu. Wai ma ƙara takaici wani ma wannan ba ma a san shi ba ma ɗan Nijar ma ba ma san shi ɗan Nijar na ko a ƙana ba.
A'a, wai shi zai presentation wai na 'yan Nijar wai. Shi ne zai discours wai na 'yan Nijar saboda mu an washe mu dai kara zube.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To gaskiya watan magana, gaskiya ni ma ina cikin watan magana. Ni nan nake daji Musa Musa ba wani ba adare, ni ina bayan ku. Nan muke tare mu da su Hassan insha Allah. Lalle watan magana da kai ta zanga-zanga, gaskiya muna cikin ta, muna cikin zanga-zanga. Muna cikin tsaye tsaye na muke kai mu da mun je kai ni ma ban ki ba yau ma in te ni an na farko da fara zanga-zanga. Kuma malami na gaya ma Alhaji Abdullahi wanda za a yi zanga-zanga ta ana so a yi ta, akwai wasu kuɗi da aka biya jika 100 wajen leta Congo, suna za su ba mu takarda. Takarda wata an sun ba mu ita, ko da an zo ana zanga-zanga ba bugu ne za a yi ba kashi za a yi, mu zo mu zanga-zanga. Kuma akwai inda aka biyan kuɗi Tele Congo, su ko su zo su ɗauki hoto. Mu zo mu zanga-zanga, ba mu so ne, ba mu so ne, ba a bugu ne, ba a taɓi ne, mu zanga-zanga ne za mu yi. Watan takarda wadda aka yi jika 100 na aka yin ta wajen leta Congo. Yanzu an mun zo muna zanga-zanga, polisai ko sun zo mun gwada musu watan takarda, sun san abin da muka nuhi. To kaji yanzu telefon na Congo su ko da sun watsa ta, sun ka watsa ta ko ina an ka gani, sa'an nan za a gane muna so ne. A shirya a biɗi ranar da za mu tahi. Mu muna nan daji, daji na muke, mu shirye na muke, dan muna za mu wara duk abin da kwansila ya yi ma mutane duka ƙarami na bisa abin da ya yi min. Ni kaji akwai kusan guda huɗu raguna na ba kwansil na layya, raguna cadiya sun ka bani sai su a kwansil ya ɗauki raguna na layya ya yi layya da su, 600,000 ya hana kuɗi. Har yau ya hana min kuɗi. Wani mutum ne abokina nan ba adare ya mutu, ya mutu a an ka kashe shi, cadiya sun ka kashe shi da yuka sun ka ko hota ba a yi ba. Ni kire kwansil ni gaya mishi, ya ce tunda bai da kwansila bai zuwa. Ni ko ni ce mishi mutumin da ya mutu ba a zancen magana kwansila, ba a zancen magana mutumin da adda raina an yi mutu aka cewa ba a zuwa saboda bai da kwansila. Ni ce mi an ka kwansila a bijika biyar mutum ya mutu kaza ka kai sai da dan Mali ya hice cire kuɗi 3 miliyan ya ce ga shi ga abin da zai badawa na haki ne a tura ma yan uwa ta. Mun ka kini kire kwansil shi zo, ya ce bai zuwa. Dan Mali kawai ne mai samai kuɗi ne 3 miliyan. Bayan haka nan abubuwan da shi kai muna nan ga sha turo muna sha ca police sai an ba mu da kwansila mina na mina na a kama mu, a kama mu, a kama mu. Mu muna bayan ku, muna bayan ku da kun abin gashi wannan nimaro da kun ga da kun ce mun nan ina da kwamba nan ga sun kai mutum 40 nan dashin ga. Mu an na farko za mu zuwa zanga zanga na za a zuwa a yi, tunda ko an yi ba bugu ne za a yi ba a yi komai zuwa na za mu yi dukka kuɗi waɗanga desa mil ba su wuce su ai tattare tsakanin mu sankimin sankimin. Akwai takardar da aka biya na leta na Congo, aka biya watan leta ana biyan ta jika 100 aka biya watan takarda. Watan takarda za a baku ita na saboda an sa abin da kuka nuhi za ku zanga-zanga, saboda ko da an zo ana cewa ba a so ne ana mai kuwa police sun ka zo su ku presentan watan takarda. Dama incin ƙasa na ya baku ku yi wannan watan takarda. Bayan haka nan sai a ɗau kuma tele na Congo, n tele na Congo su ko su zo su ɗau tele su watsa, shi kenan magana ta ƙare. An ana yin haka nan da an yi ɗaya biyu uku kana ganin an sabka shi hakan gana. Amma kullum ana haɗi da baki, kullum ana kai ni ban ƙiwa a yi ta gobe hawa, ban ƙi a yi ta gobe ba. Nan kwanan ga turo an kun san wanga mishke suna Yisuwa dan uwa Alhaji Abdullahi wancan na Makongo, kwanan ga ya turo shi yayi abin gashi yasa an ka liƙe shi ga banza, wai ba a respect ne, ga banza an ka liƙe shi. Da haka ku kullum kuna haɗi, ni da wayana ma take na saboda ban so ne da wayana take, dan saboda gobe ma kun ka ce a tsari rana hakan gada ni ce muku ni zan bi da hanyar da za a ta yi a yi watan takardu, zan tambaya akwai inda na san wannan wuri inda aka zuwa takarda ta za a ba mu ta incin kanmu kawai da mun zo muna zanga-zanga babu wani police zai zo kwashi muna kwatacce tacce da police ya zo mun kai mai presentan wannan takarda sai shi koma baya ba police ba su taɓe ba su taɓe da ja mun bi ta wajen laluwa na mun bi ta wajen laluwa watan takarda da an yi ta mun ka zo muna mun so Tele Congo a ɗauki hoto a tura Niger sai ku ga kaf an sabke shi. Eh, insha Allah. To assalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu, menene ra'ayinku dangance da wannan ra'ayuka da al'umma suka badawa dangance da wannan tahiya ta jakadodi ta jakada mu na ƙasar Congo? Musamman suna koke ne Dangance da abin da consul ke musu. Kuna jin dai koken da al'umma suka kawo. Idan kun ji daɗin wannan shiri namu, ku mana liking, ku sharing ga 'yan uwa. Kasance tare da mu, mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Kun ji irin abubuwan da jama'a suke koke a kan shi. Menene ra'ayinku kuma menene shawarwarinku dangance da wannan matsaloli da ake samu, musamman jakadodinmu na ƙasarmu ta Nijar? Idan an kai shugaba yana wakilta al'umma, ya kamata ya tsaya aikin shi na wakilta al'umma da yake yi, da saboda ya sami kima, ya sami farin jini ga jama'a. Da haka muna kira ga dukkan jakadodinmu na ƙasashen waje da al'ummar da ke wakiltar jama'a, ya kamata su dinga kulawa. Ya kamata dukkan yankuna-yankuna a dinga sa wakili na al'umma wanda zai wakilta al'umma a